Amma a ɗariƙan Tijjaniya irin ta Ibrahim Kaulaha, na zama Allah har shekara 6.
La hawla wala quwwata.
A ɗariƙan Tijjaniya.
To.
Na yi faila irin ta Ibrahim Kaulaha. Kai, ba don wa'azi ma ba zan faɗa ba. Amma a ɗariƙan Tijjaniya irin ta Ibrahim Kaulaha, na zama Allah har shekara 6.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shekara 6 na Allah. To yaya za a yi? Muna da ɗabi'armu, muna da mahaifinmu. Da ni da ƙanina Adamu Umar da Abdullahi Umar, muka ce babanmu ba za mu sunkuya da shi a gona ɗaya mu noma ba, shi ya je gida kawai. Za mu nome gonan abin da za mu ci. To in aka tashi daga noma, kowa zai je ga yaunarsa. Ya ƙasa kafin magariba.
Bayan an yi na
Bayan an yi na gandu, eh.
Cikin gida na Mutum sai je yi Na'am.
Yawwa, na gandu. Je nasa. To na je na noman nawa.
Na'am.
Gashi nan can na ini noma, gashi kuma nan ina noma, ga ciwon kunkumi, ga rekuwa, ga rana.
To, rakuwa irin su ƙwarin na masu cizo.
Eh.
Ko kuda ne?
Sai kuda ne, kaman kuda haka. Sai Na cizon nan, sai na ce kai.
yana ta cizon ka.
Sai na tashi na miƙe. Na jefa ta, na ce kai, Gidado. Kai ɗin nan kai Allah ne?
Kana tambaye kanka da kanka.
Eh.
La hawla wala quwwata.
Allah fa yana aiki da kun fa yakunu ne. Kai kuma gashi kana noma har ka gaji ka, Allah in zai abu yakan yi shi da kun fa yakunu, sai ga abin yana kasancewa. Kai kuma yanzu an ce kai Allah ne shekara 6 ba kai komai ba.
Allahu akbar.
Ga ciwon baya, ga wahala, ga gajiya. Allah kuma bai gajiya. Sai na jefar da fattanyan. Akwai wani mai suna na shi ma duk abin da ne shi ya je ya shi ma yayi abin. Sai na zafi daga aka wai ni shugaban sa ne, na ce dakata. Ce mi yana ce yau kai kaya da yanzu kai Allah ya ce. Ba shakka. Na ce to ni kan yau ba Allah ba ne. Ce sai dan ya je ce a kai ne shi ne ta.
Inna lillahi.
Shine na bar wannan abun. Na taso da ƙafa daga garinmu Duduwa. Na tako na zo Bauchi. Wajen Liman Mamudu, kakan wannan liman ɗin.
Na'am,
Wannan faɗa maka kamar 1959 ne zuwa na Bauchi.
Koma ma baya tukunna.
Eh.
1959.
59 nan ne na koma na je gidan liman ɗin. Ya ce min, "Malam ka zo, ina baba, ga baban ka kawo na." Na ce yana lafiya. Na ce to, ga fita ina so yin magana da kai. Ni din na ce, ai ba kowa daga ni sai danka. Na ce, ga fita malam, wannan magana ke so in gaya maka, ba na so wani mutum halicce na nan. Sai ce ma ɗansa ya tashi ya ba mu wajen.
Allahu.
Sai na zana masa a matsayin da na shiga daga karɓan ɗariƙan Tijjaniya ɗin da zamowa na Allah shekara 6 da sauransu duka na bayyana masa. Sai ce mai, ka san Yahudu? Na ce na sani. To kafin su kafirci.
La ilaha illallah.
Ka san Nasara? Na ce na sani. Ce kafin su kafirci.
In ji liman malam.
In ji Liman Mamudu. Ka san Majus? Na ce na sani. Su kafin su kafirci.
La hawla wala quwwata.
Na ce to malam ya zan kai sa Allah ne kaɗai ka saba, ka je kai tuba ma Allah, kai ta karatu.
Allahu akbar. Allah.
Shi ne na tafi karatu ɗin.
To, wato kai ba wai ma lokacin ma ba a ma magana.
A'a, ba a maganan Izala.
Wani abu. Amma Allah ya fahimtar da kai Wayannan abubuwa.
1959. Abubuwa. To sai ina samu mutumin da na yarda da shi, sai ina gaya masa abun. Ce waɗannan abin da ƴan ɗariƙu Tijjani ba addinin musulunci ba ne.
Na'am.
Sai in faɗa. Can sai muka fara jin wani malami a Kaduna yana wa'azi. Yana ce wagga Salatul Fati da aka aza ba da laifi, amma abin da aka za ta kai ya saba musulunci. Wagga Jawharatul Kamali circulata. Shi ne Abubakar Mahmud Gumi. Muka fara ji. In ya faɗi abu ɗaya sai ya shiru. Sai shekara kusan cika ya sau ɗaya. Da nan ne muka gane. To, sai aka zo. Ina nan a hutu. Menene aiki na kuma da na ba ɗariƙa?
Sai maluntan tsubbu.
Tsubbu kuma?
Eh, ba da sa'a.
Ai.
Ba da sa'a.
Tunda an fita a wancan.
Ya fita wancan kwan daga shigo ni a yanzu. Littattafa da muke amfani da su, su man ba su da hikimati, su Dairabi, su Jaushi da dai sauransu.
Allah shiga.
Wai za ka shiga ɗaki, za a baka addu'a, kana yi, kana yi, kana in baka zar sai ka ga cinya ya faɗo. Can jima kuma wata cinyan ta faɗo, daga baya ciki ya faɗo, daga baya kai ya faɗo, har in mutum ya tashi ya ce maka me kake so? Wai maka da to wannan duka da duk waɗannan abubuwa Allah ya kawar min da su. Ya kai matsayi gwamnan in zai yi tuwa sai ya nemi shawara na.
Gwamna jagoran.
Gwamnan jagoran jihar Bauchi. To ana nan, ana nan, akwai wani aboki na, wani mutumin Kwantagora, ana ce da shi Usman Madangel, shine shugaban tsetse gudan tsando. Su shine ya je Kwantagora, garinsu ne. Yana dawowa sai ya dawo min da labarin ga wani malami soja, ga abin da yake faɗi. Na ce anya gaskiya ne ko? Da na sa na ji kasa na ce to sai in je mu buɗe Qur'ani.
Wato akramakum Allah, duk da ka bar wancan magana ta Allah ta me, amma kana nan a ɗariƙa ka.
Ba ɗariƙa na bari tun yaushe.
To.
Na bar ɗariƙa.
To, to na.
Sai dai tsubbu kawai.
Sai tsubbu.
To shine tsubbun nan na ga shi ma ba daidai ba ne. Da malam da na ji karatun kaset ɗin malam, sai idan ya faɗi abu sai in je in buɗe Qur'ani sai in gani abin da ya faɗa. In hadisi ne in je in buɗe hadisin, in fiƙu ne haka. To da haka na gane. To har aka ce ai malam ɗin ma ya dawo Jos.
Daga Kwantagora.
Daga Kwantagora an kawo shi garin arna.
Wai Jos ita garin arna.
Garin arna ce in ji su.
In ji su.
Shi kenan. To nan ne fa sai shi kuma malam ɗin sai aka daga Jos, sai aka ce an masa a tsiran fatawa zai koma Guru ne ko ina dai can.
Na'am.
To sai ya taso daga Jos zai wuce Guru.
Na'am.
Sai ya sauka gidan wani mutum.
Na'am.
Sunansa Ɗalha Umar. Ya sauka wajen sai na samu labari. Ni kuma a Bauchin ana rigima da ni akan ba na son ɗariƙan Tijjaniya, ba na son duka, ba na son. Wani malami ya ɗauko wuƙa kan zai yanka ni. Da kyar magana har ta je gidan gwamna aka yi ta rigima. To Malam Ismaila da ya ji shi aka kira ni je na same shi. Ta na ce sai na gan shi. Sai ya ce min.
Inda dama abokin karatu.
Abokin karatu na, wani malamin mu ɗaya. Sai na sallama. Sai ɗum mai ɗo mbimi ɗum Allah sene ɗum min Giɗaaɗo Umar. O to Giɗaaɗo. Mbimi Muhammadu Giɗaaɗo mbi. Wannan Umar. Mbimi Muhammadu Giɗaaɗo Umar. Mbimi an bo no innde ma? O wi innde am Ismaila. Ito mbimi wannan Zakariya. Sai eh, wani Zakariya. Sai muka tashi muka rungumi juna, mun gane juna.
Kun gane juna, sai da ka masa bayani.
Shi na masa bayani.
Da harshen ku.
Da harshen mu ta Fulfulde. Shi kenan. Daga nan kuma sai me za a yi?
Na'am.
Aka zo ran 12 ga watan 3, 1978.
Na'am.
Abin da ya faru, an zo wato kafin 78 ɗin, 1975.
Na'am.
74 aka kashe wani malamin addini a Kaduna, a unguwan Borno, ana ce da shi Malali.
Na'am.
Gwanin Ƙur'ani ne, mai rubutu, mai wa'azi. Yan ɗariƙa su kashe shi.
Allahu akbar.
1975 kuma su ƴan ɗariƙu suka taru a Lugard Hall.
Na'am.
Za su kashe Malam Abubakar Mahmudu Gumi.
To.
Sai security suka hana Malam Abubakar Gumi zuwa wajen taro. Muka mun je Kaduna.
Na'am.
Muka je taro.
Na'am.
Da muka je